نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 351 a karatun da muke gabatarwa, littafin Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukake masa rahama. A yau za mu shiga sabon sashi, wato kismul jinayati. Yana kiran wannan sashin da za mu shiga kitabul jinayat, wato sashin da yake ɗauke da bayani akan ta'addanci. Allah ya kare mu. Za mu karanta hadisi na 1118 zuwa hadisi na 1191 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan kimar jinin musulmi. Abu na farko wato da ya kamata mu sani shine abin da ake nufi da aljinaya. Aljinaya da larabci shine ta'addanci. Idan aka ce ta'addanci, ana nufin taba dukiyar musulmi ko jininsa ko kuma mutuncinsa. To amma malaman fikihu sai suka rinjayar da sashi guda na ta'addanci kawai. Don haka akasari in ka dubi littafin fikihu, idan aka ce kitabul jinaya ko kuma babul jinaya, kamar yadda al-imam al-Fayyumi ya faɗa a littafin al-Misbahul Munir, yana mujallar na farko shafin 112, galabatil jinayatu fi alsinatil fuqaha'i. Malaman fikihu sai suka rinjayar da ma'anar aljinaya alal jurhi wal qat'i, wanda ya shafi taba jinin musulmi, in ka yi wa musulmi rauni ko ka karya musulmi. Ba a cika kawo kalmar da ma'anan da take da shi a larabci ba, domin da larabci kalmar ta aljinaya ta shafi ta'adi ga dukiyar musulmi da mutuncinsa da kuma jininsa. To tsarin da malaman fikihu suke ma littafi, babu shakka tsari ne na ilimi. Da yawa idan ka dubi littafin fikihu za ka ga a irin wannan tsari aka tafi da shi, wanda shi yasa Ibnu Usaimin a littafin Fathu Zil Jalal, yana sharhin Bulugul Maram, da ya zo daidai wannan babin, wannan kitabul jinayati, sai da ya bayyana wata hikima, wani ilimi Na malaman fikihu da kuma malaman hadisi. Da farko yana cewa aljinayatu, asali da Larabci kalma ta aljinayatu jam'u jinaya. Me ake nufi da aljinaya? At-ta'addi ala nafsi aw al-badani aw al-mali. Da Larabci asali ma'anar aljinaya shine ta'addanci ma rai ko ta'addanci ma dukiya. Wannan shi ake ce ma aljinaya, ko a taɓa mutuncin mutum. Wal muradu huna, amma abin da shi Ibn Hajar yake nufi da ya kawo wannan babin, abin da shi yake nufi at-ta'addi alal badani bima yujibu qisasan aw malan, abin da ya shafi ta'addanci ma jikin ɗan adam, wanda a ka'ida ta shari'a akwai dokokin da Allah Maɗaukaki ya tsara. Idan ka zubar da jinin musulmi akwai hukunci, idan ka karya musulmi akwai hukunci, idan ka yi wa musulmi rauni akwai hukunci. Fahiya akhassu min al-ma'na lugawi. Saboda haka ta gefen fikihu sai ya zamanto ma'anar aljinaya ya samu takaitacciyar, ya takaita, bai yi faɗi ba kamar yadda asali ma'anar aljinaya take a harshen Larabci. Wa zakara al-mu'allif wa ghayruhu aljinayatu ba'da an zakara ma yata'allaqu bi kamalin nafsi. In ka dubi yadda aka tsara littafin, haka zaka ga littafan fikihu suna tsara littafai, sai da aka gama magana duk abin da ya shafi kamala ta ɗan adam, an riga an gama maganarsa. Wanda in ka dubi littafin Bulugul Marami da muka ɗauko tun daga farko zuwa nan, za ka ga duk hukunce-hukuncen da muke karantawa, yanda Allah Maɗaukaki yake kammala rai da kuma addini na musulmi. Wannan shi yasa aka kawo waɗannan hukunci kafin aka iso nan. Waɗannan hukunce-hukunce su suke samar da kamala ta rayuwar ɗan adam daga farkon littafin zuwa nan. Don haka in ka dubi yadda littafin ya tsara shi, da farko al'ibadatu, al'ibadatu qabla kulli shay. Ai idan ka dubi Bulugul Marami zaka ga farko an fara magana akan tsarki, ibada, ibadojin nan duka sai da aka yi mana bayanin su, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, haji. Waɗannan su ake kira al'ibadatu, su aka fara gabatarwa a littafin, kuma akasari littafan fikihu haka zaka gani. Wa ba'daha, to da aka gama magana akan ibada fa, sai aka zo da al-mu'amalat. Al-mu'amalat shine abin da ya shafi cinikayya. Kaga bai kawo ciniki a farko ba, me yasa? Sai ya fara kawo ibada. Me yasa malaman fikihu suke fara kawo ibada a farko kafin mu'amala? Saboda Allah maɗaukaki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Halittan dan adam gaba ɗaya Allah ya halicce shi ne saboda ibada. Kaga kenan manufar halittar dan adam bautan Allah ne. Don haka yasa ake fara gabatar da ibada kafin komi, qabla kulli shay. In za a tsara littafi, ba zai yiwu ka fara tsara littafi sai ka kawo mu'amala. In ka kawo mu'amala, da malamai sun ɗauki littafin sun san kayi shirme, baka bi ma tsarin ilimi ba. Saboda ai halittan ɗan adam farko Allah ya yi ta ne saboda ya bauta mishi. Don haka abin da ya kamata ɗan adam ya fara sani shine ibada. A ibadar fa wacce tafi? Sallah. Sallah tana yiwa babu tsarki? Ba zai yiwu ba. Saboda haka zaka ga akasari littafin fikihu an fara da tsarki sannan a kai gaba, dan tsarki shine jigo na dukkan wata ibada. Li'anna al-insana yahtaju ilaiha. Bayan an gama magana akan ibada sai aka kawo mu'amala, saboda dan adam yana buƙatar mu'amala. Kana buƙatar cinikayya ko sana'a, yanda zaka gudanar da rayuwarka a cikin al'umma ba tare da ka samu fushin Allah ba. Wannan shine ake nufi da qismul mu'amalati. To bayan an gama maganar ibada, mu'amala fa, idan mutum ya san ibada sannan kuma yana da sana'a, yana mu'amala, abin da yake buƙata aure. To sai a kawo kitabul ankiha, sai aka kawo matsaloli na aure a bayan me? Bayan al'ibadat wal mu'amalat, to sai aure. Kaga an tsara da ilimi, ka iya ibada, tunda ka iya ibada ka san bautar Allah, kuma kana da sana'a, ka kuma san yadda za a yi sana'ar, To sai a ce ka ɗauki amanar aure, shine sai aka kawo aure a bayansu, wa ma ya ta'allaku biha. Don haka daga kan aure sai aka ringa bayanin abin da ya shafe shi, har ma dai aka kawo ga idda. Sai da aka gama magana akan idda, sai aka zo akan annafaqatu, ciyarwa. Tunda duk mutumin da ya ɗauko mace ya aje, to dole ya ciyar da ita. Sai aka kawo maganar ciyarwa, li ihtiyajil badan ilaiha wa ma yattaba'uha. Sannan abin da ya biyo bayan ciyarwan fa, lokacin da ka yi aure za a samu haihuwa. To idan an samu haihuwa, yaya ake reno a sunnar Manzon Allah? Nan ma sai aka kawo. Kaga abin ana bin shi da ma'ana da hikima da ilimi akan tsari. Bayan an kawo maganar reno fa, sai aka kawo alhabana, riƙon yaro idan aure ya samu matsala, wani hawi zalika. Sannan bayan an gama wannan, sai aka zo akan al'udwan, ta'addanci. Me yasa aka kawo ta'addanci a yanzu? Shine Ibn al-Uthaymin ya ce li'anna al-i'tida'a yakunu fil ghalib inda tamamin ni'ama. Ta'addanci baya yiwa sai an gama samun ni'ima. Don haka in mutum ya koshi lokacin yake iya ta'addanci, amma idan yana jin yunwa fa zai yi wuya. To shine bayan an gama magana kowace ni'ima, sai aka kawo akan magana akan ta'addanci, haisu yakunu al-ashar wal batar idza tammat ni'ima. To shine sai ya ce ta'addanci babu shakka ya samu hukunci a addinin musulunci. Ya samu hukunci a addinin musulunci domin la'akari da hajjin Annabi Muhammad na bankwana. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo hajjin bankwana, hudubar da ya yi wa musulman duniya, huduba ta bankwana. Wannan hudubar ma ana kiranta hutubatul wada'i, huduba ta bankwana, saboda huduba ce mai ma'ana. Ita ce huduba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na ƙarshe ga al'ummarsa inda aka haɗu a filin aikin hajji, wanda ya samu hadisin sahabbai da yawa. Za mu yi magana akan guda uku kawai, wanda Ibn al-Usaimin duk ya kawo shi a littafin Sharhin Bulugul Maram a daidai wannan gaba da muke karantawa. Ya ce wannan shi yake nuna maka matsayin ta'addanci a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, hadisin Abubakara. Duk waɗannan hadisan suna da tsayi, illa dai kawai mun datse a mahallu shahidi. Abubakara ya ce ƙala fi khutubatihi yawman nahari, a ranar babban sallah. Ranar babban sallah ita ce ranar 10, ranar 10 ga watan Zulhijja. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba fi hajjatul wada, a hajjinsa na bankwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa musulmai da suka haɗu a wannan aikin hajjin, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku da dukiyarku da mutuncinku a tsakanin juna haramun ne gare ku. Manzon Allah ya gaya wa duk musulmai da suka haɗu a aikin hajji. Sai manzon Allah ya ce ka hurmati yaumikum haza, wannan haramcin kamar hurumin wannan ranar ta 10 ga Zulhijja, fi shaharikum haza, a wannan watan na Zulhijja wanda shi kansa wata ne mai alfarma, fi baladikum haza, a wannan garin mai alfarma wanda shi ne Makka. Kaga shi ma Makka Allah ya sa masa hurumi. Don haka an samu hurumi kashi uku. Sai Annabi ya haɗa su. Da ya haɗa su ya ce suna daidai da hurumin jinin musulmi da dukiyar musulmi da mutuncin musulmi. To kaga kenan babu shakka waɗannan abubuwa guda uku suna da girma a wajen Allah. Da Annabi ya faɗi wannan sai ya ce ala hal ballagtu, shin na isar? Ƙalu, sai sahabbai da suke wannan guri suka ce na'am, ka isar. Kaga Annabi ya gama aikinsa. Annabi ya gaya mana abin da ya kamata mu sani game da jinin musulmi da dukiyar musulmi da mutuncin musulmi. To da suka ce na'am, sai Annabi ya ce Allahumma shahad, ya Allah kai kuma ka shaida. Kaga Annabi ya gama aikinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka sai manzon Allah ya ce ku da kuka zo nan, falyuballigh ash-shahidul ga'iba, Wanda ya halarta ya isar da abin da na faɗa ga wanda bai zo ba. Manzon Allah ya ce farubba muballigin au amin sami'in, tana yiwuwa wanda aka isar masa maganan ya fi fahimtanta akan wanda ya ɗauko maganan. Tana yiwuwa kai kana wurin ma annabi ya faɗi maganan amma baka gane ba, amma idan ka ɗauki maganan ka kai wani, sai ka kai wa mai fahimta wanda zai maka bayani abin da kai baka ma gane ba. To sai manzon Allah ya ce fala tarji'u ba'di kufaran, don haka kar ku yarda ku zama kafirai a bayan na tafi. Menene nake nufi da kafirai? Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin musulmi yana sare wuyan sashi. Sai da manzon Allah ya faɗi wannan, kar ku yarda ku zama kafirai a bayan na tafi. Manzon Allah ya ce a wayi gari musulmi na sare wuyan musulmi, kuma hakan ke faruwa a yanzu. Abin da ya sa annabi ya faɗi wannan saboda Allah ya nuna masa yadda rayuwar musulmi za ta zama bayan ya tafi. Saboda haka yasa na isar, annabi ya wannan tambaya, suka ce ka isar, kuma ya ce to Allah ka shaida, saboda ya riga ya gani, ya san abu ne wanda babu makawa, sai an kai lokacin da musulmi yana kashe musulmi. Wannan hadisin na Abubakar yana Sahihul Bukhari, babul khutuba ayyama Mina, hadisi na 1654, yana Sahihu Muslim, babu taglizi taharimi dima'i wal a'radi wal amwali. Wannan shi ya nuna inda al-Imam Muslim ya yi babi a kai, tsanani da aka samu ta wajen haramcin zubar da jini da taɓa mutunci da taɓa dukiyar wani. Akwai tsanani akan haka al-Imam Muslim ya yi babi, babu sauƙi a kai. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa duk abin da za ka yi a duniya da sauƙi akan ka tashi a lahira da jinin musulmi a tare da kai. Ya ce wallahi wannan yana da wuya ka samu mafita, yana da wuya, saboda duk laifin da ka yi Allah zai iya gafarta ma, amma zubar da jinin musulmi girmansa ya isa. Shine hadisi na 679. Kaga wannan ya nuna ashe ta'addanci ga musulmi ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan Ibn Usaymin ne ya kawo mana misali na farko. Misali na biyu shine hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya halarci wannan hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi ma yana gurin. Ya ce inna Rasulallahi khataban nasa yawman nahari, manzon Allah ya yi wa mutane huɗu ba a ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar babban sallah. Faƙala, sai annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ayyu yaumin haza, yau wace rana ce? Ƙalu, suka ce yaumun haramun, rana ce mai alfarma. Manzon Allah ya ce fa ayyu baladin haza, wani gari kenan? Ƙalu, suka ce baladun haramun, ƙasa ce mai alfarma. Ƙala, sai manzon Allah ya ce fa ayyu shaharin haza, wani wata muke ciki? Suka ce shaharun haramun, wata ne mai alfarma. To sai sannan sai annabi ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun. Saboda haka da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a tsakaninku. Ka hurmati yaumikum haza fi baladikum haza fi shaharikum haza. Abdullahi ibn Abbas ya ce fa'adaha miraran, annabi sai da ya maimaita akai akai, ba masa uku ba, ya dinga maimaitawa, ya dinga maimaitawa. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai annabi ya daga kansa, ya daga kansa. Faqala, sai ya ce Allahumma hal ballagtu, ya Allah shin na isar? Kaga Allah yake tambaya. To amma da yake sahabbai sun gane, sahabbai sun gane wannan tambayar da annabi yake yi, wato kamar da su yake, amma ya daga kansa don ya kafa musu shaida ya isar da manzanci, ya riga ya gama isar da saƙon da Allah Maɗaukaki ya aiko shi. Manzon Allah nan ma bai tsaya ba, ya dinga maimaitawa hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu, ya Allah shin na isar? Shine Abdullahi bin Abbas ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, innaha lawasiyatun ila ummatihi, wannan hudubar wasiya ce zuwa ga al'ummar Annabi Muhammad. Abdullahi bin Abbas sai da ya rantse da Allah. Kaga kenan wannan huduba ba ta tsaya ga mutanen da ke wurin ba, Wasiya ce zuwa ga kowane musulmi har tashin kiyama. Wasiya ce ta manzon Allah zuwa ga al'ummarsa. Saboda haka yasa annabi yake cewa falyuballigi shahidul ga'iba, wanda ya halatta ya isar ga wanda bai halatta ba. Ai kaga ba ma gudun, amma an isar mana. Don haka hujja ta hau kanmu. Duk mutumin da ya ji wannan, to hujja ta hau kansa. Domin me? Wannan shaidar da annabi ya tabbatar masahabbai, kai ma shaidar ta iso gare ka. Annabi yana cewa fal balligi shahidul ga'iba. Hadisin yana Sahih Bukhari kadai, yana babul khutuba ayyama Mina. Al-Imam Bukhari ya kawo su a jere, shine hadisi na 652 kafin ya kawo hadisin Abubakar. Sai mutum na uku shine Jabir. Jabir yana magana game da hajjin bankwana. Shi kuma bayanin da ya yi, hudubar da manzon Allah ya yi a ranar 9 ne ga wata, ba ranar 10 ba. Ranar 9 ga wata, ranar Arfa kenan. A ranar Arfa, wanda shi ya nuna maka cewar annabi ya ɗauki wannan abin da muhimmanci, ya yi ta isar da wannan saƙon a duk gabar da aka samu zai yi huɗuba. Ba lokaci guda annabi ya gaya wa mutane wannan saƙon ba, ya faɗa a ranar 9 ga wata. Jabir ya ce, hatta idza zagata shamsu yawma Arafa, lokacin da rana ta bar tsakiya a ranar Arfa, rana ta gota daga zawali. Amara bil qaswa, sai manzo Allah ya umarni game da taguwarsa, faruhilat lahu, aka shirya masa ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau taguwarsa yana tafiya ya doshi Arfa. Fa'ata batnal wadi, ya taho cikin kwari. Akwai wani kwari, wannan kwari ana kiran shi Wadi Urana. Ya zo wannan kwarin, a wannan kwarin fa khataban nasa, sai annabi ya yi wa mutane huduba. Kaga ba a isa ma filin Arfan ba. Wannan huduba da yayi, riwayar tana Sahihu Muslim, Kitabul Hajji, babu hajjatin Nabi, hadisi na 2218. A wannan hudubar a ranar 9 ga wata, kafin ma a yi tsayuwan Arfa kenan, sai manzon Allah ya ce, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, da jininku da dukiyarku haramun ne a tsakaninku, ka hurmati yaumikum haza fi shaharikum haza fi baladikum haza, kamar yadda ya faɗa a ranar 10 ga wata. To kaga annabi ya dinga maimaita wannan huɗuba, yana tabbatar wa musulmi da jinin musulmi da dukiyarsa da mutuncinsa taɓa su haramun ne. Don haka da Ibnu Usaimin ya kawo waɗannan misalai, to sai ya ce wa a'zamul jinayati, in ka ɗauki guda uku ɗin nan, da jinin musulmi da mutuncin musulmi da dukiyar musulmi, ai annabi ya ƙirga su, wanda ya fi girma a cikinsu su ma ba darajar su ɗaya ba ce. Na'am, dukkan su haramun ne. Haramun ne ka taɓa mutuncin musulmi, haramun ne ka taɓa dukiyar musulmi, haramun ne ka taɓa jinin musulmi, dukkan su haramun ne. Amma a tsakaninsu akwai wanda ya fi girma. Wanne ne ya fi girma? Shine aljinayatu ala nafsi, taɓa jikin musulmi. Wannan ya fi girma akan taɓa dukiyar musulmi, akan taɓa mutuncin musulmi. Dan ka taɓa dukiyar musulmi haramun ne, idan ka taɓa mutuncin musulmi haramun ne, amma girman laifin bai kai ka taɓa jikin musulmi ba, ko dai ka dake shi, ko ka sare shi, ko ka kashe shi. Wannan ya fi kowanne girma. Ta yaya malamai suka gane? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a hudubar, saboda hikimar manzon Allah da ilimi, don kowace kalma ta fito daga bakin manzon Allah, wallahi kalmar an tsara ta akan ilimi. Kar ka ɗauka manzon Allah haka kawai yake magana, ba kamar mu ba ne. Idan annabi ya yi magana, to maganar ma yanda ya tsara ta akan ilimi ne. Manzon Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Yanda ka gansu a jere, jinin musulmi huruminsa yana gaba da mutuncin musulmi da kuma dukiyarsa. Wanda in ka samu hudubar Abubakar haka nan ya zo, hudubar Abdullahi bin Abbas haka nan ya zo, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Haka nan a hadisin Jabir bin Abdullah, Manzon Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum. Duk sa'ilin da annabi zai magana akan hurumin musulmi, to zaka ga ya fara gabatar da jinin musulmi. Jinin musulmi shine yafi girma akan duk wasu sauran hakoki na musulmi. Ta yaya kuma zaka gane? Shine Ibn al-Usaymin ya ce in ka dubi Alqur'ani, ka dubi Alqur'ani, zaka ga shi ma haka Allah ya tsara. Manzon Allah ya sani abinda duk Allah ya tsara, to babu shakka Allah ya tsara shi ne akan ilimi. Matukar ba Allah ya nuna cewar kada a bi wannan jeri ba ne. In ka dubi Suratul Furqan aya ta 68, inda Allah yake bayani akan ibadur rahmani, bayan Allah mai rahama. Allah yana yabon bayan Allah, bayinsa abin nan, yana yabon bayinsa na ƙwarai, suna ake cewa ibadur rahman. Allah ka samu na ciki. Yana yabon su. Ka duba yadda Allah ya ce walladina la yad'una ma'allahi ilahan akhara. Kaji na farko. Na biyu fa, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Na uku fa, wala yaznun. Kaga matakan da Allah ya jera, ashe ya nuna ba matsayi ɗaya suke ba. Shine Ibn al-Usaymin ya ce fa bada'a bi qatlin nafsi qabla al-ardi. Idan ka dubi ayar, abu na farko shine shirka. Matukar mutum baya shirka, to duk sauran wani laifi nafila ne. Shirka ita ce mafi muni, shine Allah ya fara da ita, walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara. Bayan Allah na kware ba sa shirka, Allah ka samu ne. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Ba sa kisan rai wanda Allah ya haramta a kashe, sai dai fa idan akwai hakki. Kaga sai aka kawo kisa shine a bayan shirka. Sai na uku, wala yaznun, ba sa zina. Ashe zina da kisan kai ba mataki ɗaya suke ba. Matakin kisan kai ya shafi taɓa jinin musulmi. Matakin zina ya shafi mai mutuncin musulmi. Don haka zina da kisan kai ba ɗaya suke ba. Kisan kai haɗarinsa yana gaba da zina. Shi yasa li'annahu a'azam ma yakunu min az-zunubi ba'da shirki billahi azza wa jalla. Ibn Usaymin ya ce saboda me? Saboda zunubin da yafi girma a bayan shirka shine ka kashe musulmi. Kisan musulmi shine zunubi da yafi girma a bayan shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shakka haka ne. Wanda zaka gani a cikin Alkur'ani abubuwan da suke nuna maka cewa kisan kai ba ƙaramin aiki ba ne, ka kashe musulmi ba ƙaramin laifi ba ne. A Suratul Isra'i aya ta 33, Allah maɗaukaki ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Kar ku yadda ku kashe rai wanda Allah ya haramta kisansa, sai da fa idan akwai hakki. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 92, Allah madaukake ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya taba dacewa ga mumini ya kashe wani mumini sai dai a halin kuskure. In ka je aya ta 93, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda yake kashe mumini da gangan, yana mai ganganci ya kashe musulmi, fajaza'uhu jahannam. Allah ya ce sakamakon sa wutar jahannama ne. Kuma Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwama a cikin jahannama. Bai tsaya ba, ya ce wa ghadiballahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Bai tsaya ba, Allah ya ce wa la'anahu, kuma Allah ya tsine mishi. Bai tsaya ba, ya ce wa a'adda lahu azaban azima. Bayan fa an ce zai shiga jahannama, amma kuma nan ma azabar bata isa ba. Allah ya ce akwai wata azabar da Allah ya martanadi mai girman gaske. Allah ka tsare mu. In ka dawo Suratul Ma'ida aya ta 32, Allah ya ce min ajli zalika, da ya ba mu labarin yaran Annabi Adam alayhi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce katabna ala bani Isra'il, mun rubuta wa bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, Wanda ya kashe wani rai, kisan wani rai ba, ka kashe mutum kurum, au fasadin fil ardi, ko mutum ya yi barna a ƙasa, faka annama qatala nasa jami'an, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗayansu. Wannan kaɗai ya isa mutum ya yi tunani. Kisan mutum ɗaya, Allah ya ce kamar duniya ka kashe. Wa man ahyaha, wanda ya raya rai ɗaya fa, faka annama ahyan nasa jami'an, to kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. Ashe kaga kenan ta'adi rai yana buƙatar a sama mar babi a littafin fikihu. Wannan dalilin yasa kaga malamai suke ware kitabul jinayat saboda bayani akan hukuncin ta'addanci marayuwar musulmi. Allah ya tsare mu. To sai abu na biyu, menene hukuncin ta'addanci ga musulmi? To dalilin haka yasa Ibn Hajar ya fara kawo waɗannan hadisai waɗanda za mu karanta insha Allah. An Ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ƙala Rasulullah, Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce, la yahillu damu imri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta a zubar, yashhadu an la ilaha illallah. Kaga sai annabi ya fassara waye musulmi don ma ka sani. Jinin musulmi baya halatta a zubar, waye musulmi? Sai manzon Allah ya ce wanda ya shaida cewar babu wanda ya cancanta a bauta masa Allah, wa anni rasulullah, ya shaida cewar ni manzon Allah ne. Saboda kai sa idan annabi ya bayani baka buƙatar fassaran kowa. Annabi ya bayyana komi da kansa. Jinin musulmi bai halatta a zubar. Zaka ce waye musulmi? Sai annabi ya bayyana fassaran musulmi mafi sauƙi. Waye musulmi? Wanda ya shaida ba abin da ya cancanta a bauta masai Allah, wanda ya shaida cewar Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Magana ta ƙare. Kaga annabi bai ce wanda ya fi kowa banda wanda baya kulawa da sallah, waɗannan biyun ɗai ake dubawa. Manzon Allah ya ce wanda duk ya shaida ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah, ya shaida cewar Muhammad Manzon Allah ne, to zubar da jininsa haramun ne. To sai annabi ya ce illa bi ihda salasin, sai fa ta dalilin ɗayan uku. Idan aka samu ɗaya daga cikin abubuwa guda uku ɗin nan, jininsa yana halatta a zubar. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sayyibu zani, mazinacin da ya taɓa aure. As-sayyib shine wanda ya taɓa aure, az-zani kuma yayi zina. In dai mutum ya taɓa aure yayi zina, to jininsa yana halatta a zubar. Wan nafsi bin nafsi, kuma ana kashe rai saboda ya kashe wani rai. Kaga wanda ya kashe wani za a kashe shi. Sai na uku, wa tariki lidinihi, wanda ya bar addininsa, almufariqi lil jama'ati, wanda ya rabu da jama'ar musulmai. Wannan hadisin muttafaqun alai, al-Imam Bukhari da Muslim sun daidaita ta wajen riwayarsa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala. Dan al-Imam Bukhari sai kawo hadisin daidai inda Allah yake magana akan innan nafsa bin annan nafsa bin nafsi, annan nafsa bin nafsi, sai ya kawo shi ya dace da hadisin manzon Allah wan nafsi bin nafsi, sai ya zama fassaran wancan aya ta Alqur'ani. Shine hadisi na 6878, yana Sahihu Muslim, babu ma yubahu bihi damul muslim, abin da yake iya halatta a zubar da jinin musulmi guda uku ne. Kuma yana hadisi na 676 kenan a Sahihu Muslim, yana Sunanun Nasa'i. A Sunanun Nasa'i ne aka samu ƙari, ƙarin da bai zo a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim ba. Abdullahi bin Masud ya ce ƙama fina Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya miƙe a cikinmu, ya miƙe a cikinmu. Kaga wannan bai ta wata riwayoyi guda biyu ɗin nan ba. Da annabi ya miƙe, faƙala sai ya ce wallazi la ilaha gairuhu, ina rantsuwa da wanda ba abin da ya cancanta a bauta maface shi. Kaga sai da annabi ya rantse da Allah, ya ce la yahillu damu rajulin muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta a zubar, Yashhadu an la ilaha illallah, in dai ya shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah, wa anni rasulullah, ya shaida cewar ni manzon Allah ne. Wannan kaga babu shi a riwayar al-Imam Bukhari da Muslim, wannan rantsuwa da Annabi Muhammad ya yi kafin ya karanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa salasatu nafarin, sai dai mutane uku, musulmai mutum uku, jininsu yana halatta a zubar. A tarikul Islama, wanda ya bar addinin musulunci, al-mufariqu lil jama'a, wanda ya rabu da jama'ar musulmi. Wannan riwayar ita ke fassara at-tariku li dinihi. Manzon Allah ya ce at-tariku, yana cewa at-tariku lil islam, al-mufariqu lil jama'a, was-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi. Wannan hadisi guda kenan. Kaga wannan hadisin ya gaya maka menene hukuncin zubar da jinin musulmi. Haramun ne. Wa ya ce haramun ne? Manzon Allah. Shi yasa Ibn Hajar ya fara kawo shi, ba sai an kawo maka fahimtar wani malami akan taba jinin musulmi haramun ba ne. Wa ya ce haram? Annabi Muhammad da kansa. Shi yasa ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Mu je hadisi na gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karbo hadisin daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, an rasulillah, ita kuma ta karbo daga manzon Allah. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga Aisha matar manzon Allah ce ta rawaito wannan hadisin. La yahillu qatlu muslimin, baya halatta a kashe musulmi, illa fi ihda thalathi khisalin, sai fa ta dalilin halaye ɗayan uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zanin, mazinaci, muhassanin, muhsanun, mazinaci wanda muhsanun ya taɓa aure, fayurjam, sai a jefe shi don hukuncin Allah ne. Wa rajulun yaqtulu musliman muta'ammidan, sai musulmin da ya kashe wani musulmi da gangan, fayuqtal, shi ma sai a kashe shi. Wa rajulun yakhruju min al-islam, sai mutumin da ya fita daga addinin musulunci, fayuharibu Allah wa rasulahu, ya koma fada da Allah da manzon Allah, fayuqtal, sai a kashe shi, aw yuslab, ko a rataye shi, aw Yunfa min al-ardi, ko a kore shi daga ƙasan. Idan aka ce a kori mutum daga ƙasa a zamanin Annabi Muhammad, saboda a lokacin babu kurkuku, babu fursuna. Daga baya al'amarin fursuna ya shahara, saboda haka ba sai an kori mutum daga ƙasa ba, sai a sashi a prison. Hadisin rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito, yana Kitabul Hudud, babul hukumu fi man irtadda, yana Sunanun Nasa'i. Shi yasa ya ce rawahu Abu Dawud wan Nasa'i. A Sunanun Nasa'i fa yana suqutul qawat min al-muslim lil kafiri. Yace wa sahahahu al-Hakim, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4353 da kuma Sahihun Nasa'i hadisi na 459. Asali Ibn Hajar ya datse labarin, wato labarin akwai abin da ya auku kafin Aisha ta faɗi wannan. Akwai abin da ya faru bayan kisan Sayyidina Usman, al'amura sun rikice a tsakanin musulmai. Hadisin Amr bin Galibin, Amr bin Galibin ya ba da labari, ya ce ja'a Ammarun, Ammar bin Yasir, sahabin Annabi Muhammad, yana tare da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bayan kisan Sayyidina Usman an samu rabuwan kai a tsakanin musulmai, a tsakanin sahabban manzon Allah. To shi Ammar bin Yasir yana tare da Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Saboda haka Sayyiduna Ali ya aiko shi. Da ya tashi zuwa sai ya taho da Malik bin al-Harithi al-Ashtar. Malik bin al-Harithi al-Ashtar shi ma makusancin Sayyiduna Ali bin Abi Talib ne. Suka zo gidan Aisha, yasta'adhinu ala Aisha, yana neman izini ya ga Aisha. Ammar bin Yasir lokacin da ya yi magana da ita sai ya ce, ya umma, ya ke uwata. Kafin ma ya ci gaba da magana, shi Ammar bin Yasir ya ce, ya ke uwata. Kafin ma ya ci gaba da magana ya ta ce, Lastu laka bi ummin, ni ba uwarka bace, in ji Aisha. Allah ya kara musu yarda gaba ɗayansu. Kala Ammar bin Yasir ya ce, bala, ƙwarai kuwa ke uwata ce, wa in karihti, ko da ba kya so ke uwata ce. Saboda me? Allah Maɗaukaki ya ce matan Annabi Muhammad uwaye ne ga muminai. Saboda haka kaga ko da Aisha ba ta so dai Allah ya faɗa, kuma shi mumini ne. Saboda haka ya faɗa mata haka. To dama ta faɗa ne saboda ɓacin rai. Me yasa ransa ya ɓaci? Saboda kisan Sayyiduna Usman. Kuma abin da ya faru kenan, wanda jarabawa da Sayyiduna Ali ya samu bayan an kashe Sayyiduna Usman, sai ya zama waɗanda suka kashe Sayyiduna Usman da yawa suna tare da Sayyiduna Ali, ba da son Sayyiduna Ali ba, sun mamaye shi. Saboda me? Saboda in ba su raba kan mutane ba, sahabban manzon Allah kansu in ya haɗu to za a fuskance su. Sai zama sai suka koma gefen Sayyiduna Ali da yawa. Wannan dalilin yasa kaga aka samu yaƙi a tsakanin Sayyiduna Ali da Muawiya, saboda su suna cewa ya kamata waɗannan da suka yi kisan nan a hukunta su. To mutane masu laifi sun yi yawa, ya za a yi ka hukunta su? Ai dole sai ka samu iko mai ƙarfi za ka iya hukunci ga mai laifi. Shine Sayyidina Ali ke ba su uzuri a kai. Wannan da Ammaru bin Yasir ya taho wajen Aisha tare da shi, yana daga cikin waɗanda suke da hannu wajen kisan Sayyidina Usman, al-Ashtar. Saboda haka sai ta tambaye shi, man haza ma'aka? Dan a lokacin da Aisha ta tambayi Ammar bin Yasir yake cewa ya uwata, tana cewa ni ba uwa ce gare ka ba, ce ƙwarai ke uwa ce gare ni ko da baki so ba. To sai ta janye, wato ta yarda dai uwarsa ne, ba ta ƙara jayayya ba. Ta ce to man ma'aka haza, waye yake tare da kai? Kala sai ya ce haza al-ashtar, wannan sunan shi al-ashtar. Sai ta ce to anta alladhi aratta qatla ibna akhi ibn ukhti, kai ne wanda ka so ka kashe ɗan yar uwata ko? Ita Aisha tana tambayan al-ashtar ɗin wanda yana da hannu a kisan Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. To sannan kuma akwai saɓani a tsakaninsa da Abdullahi bin Zubair, tsakaninsa da Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair yaron Asma'u bintu Abi Bakarin. Asma'u bintu Abi Bakarin yar Aisha ce. Abdullahi bin Zubair a lokacin an samu shi kuma ya zamanto saɓani yake tsakaninsa da wannan, har ma yana neman Abdullahi bin Zubair ya kashe shi. Shine take tambaya ta ce kai ne kake son ka kashe ɗan ‘yar uwata, ɗan yata Asma'u? To sai ya ba ta amsa ya ce qad aradtu qatlahu, babu shakka na yi nufin kisansa, wa arada qatli, kuma shi ma ya yi nufin kisana. Kaga dai dan ya kwantar da hankalinta, wato saɓani ne wanda ya riga ya shiga, ba wai laifin yana gefensa shi kaɗai ba ne, yana nuna mata kamar yadda na yi nufin in kashe shi, haka shi ma Abdullahi bin Zubair ya yi nufin kisa na. Kala sai ta ce na'am, kai gefen ka kenan, bari in gaya maka gefensa. Amma lau qataltahu, da kai ka samu damar kisan Abdullahi bin Zubairi, ma aflahta abadan, da baka tsira ba har abada. In shi ya kashe ka kana iya tsira, amma in kai ka kashe shi ba za ka tsira ba. Babu shakka gaskiya ne, saboda Abdullahi bin Zubair sahabin manzon Allah ne, shi ko al'ashtar ba sahabi ba ne. Kaga wanda ba sahabi ba ya zubar da jinin sahabi, tsirarsa sai da ikon Allah. Shine sai ta ce barin gaya maka dalili da yasa ba za ka tsira ba har abada. Sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, shine sai ta karanta wannan hadisin. La yahillu damu imri'in muslimin, jinin mutum musulmi baya halatta a zubar, illa ihda salasin. A wannan riwayar an kawo fi ihda salasin, illa ihda salasatin, sai dai ɗayan uku. Sai ta ce rajulun qatala faqutila, mutum ne ya kashe wani, to dama za a kashe shi. Aw rajulun zana ba'da ma uhsina, ko mutumin da yayi zina a bayan ya taba aure. Aw rajulun irtadda ba'da islamihi, ko kuwa mutumin da yayi ridda a bayan ya musulunta. Wannan yana riwaya ta al-Imam Ahmad kenan, Yana al-Musnad a mujallar na 6 shafin 205, zaka ga labarin abin da ya auku a tsakaninta da Ammar bin Yasir da al-Ashtar. To wannan dai ta tabbatar mana maganar manzon Allah, hukuncin da ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce la yahillu damu imri'in muslimin. A wata riwayar fa la yahillu qatlu muslimin illa fi ihda salasi khisalin. Zubar da jinin musulmi baya halatta. So kaga mun samu hukunci game da zubar da jinin musulmi haramun ne. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ta hadisin Aisha, Allah ya kara musu yarda. To sannan akwai ma labarin Abu Umama bin Sahal bin Hunayf, wanda ya ba da labari da shi da Abdullahi bin Amir bin Rabi'a, wanda suka kawo hadisi wanda yana iya zama hujja ta uku har yanzu, kuma shi ma hadisin ya inganta. A lokacin da aka zagaye Sayyidina Usman za a kashe shi, Allah ya kara masa yarda. Waɗannan mutane guda biyu suna ba da labari suka ce kunna ma'a Usmana wa huwa mahsurun, muna tare da Sayyidina Usman a lokacin da 'yan tawaye suka yi ma gidansa ƙawanya, muna tare da shi. Wa kunna idza dakhalna madkhalan nasma'u kalama man bil bilati man bil balati, fa dakhala Usman yawman thumma kharaja. Su suna ta bayan gidan Sayyidina Usman. Akwai yaran sahabbai da kuma wasu tabi'ai waɗanda sun zo sun zagaye gidan Sayyidina Usman suna jira su ba shi kariya, saboda in tawaye da suka taho sai da suka lura da cewar a lokacin sojojin musulmai sun warwatsu a duniya, don haka yasa aka samu damar kisan Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. To waɗannan mutane biyun suna cikin waɗanda mutanen da suka ba da kariya ga Sayyidina Usman. Sai da suke cewa akwai ranar da Sayyidina Usman ya zo ya same su, sai ya ce musu innahum la yatawa'aduni bil qatli. Kun ga 'yan tawaye sun taho, wai barazanar da suke min za su kashe ni. Kun san da haka? Sai mu kuma muka ce yakfikahumullah, Allah zai isar maka su. Mu muna gaya mu Sayyidina Usman, waɗannan tabi'ai ne, ba sa cikin sahabbai, amma babu shakka akwai sahabbai, akwai Abu Huraira yana daga cikin waɗanda suka zo ba da kariya ga Sayyidina Usman, akwai Alhassan da Alhussein jikokin manzon Allah. Sayyidina Ali da kansa ya tura su, Sayyidina Ali da kansa ya tura su su je cikin waɗanda za su ba da kariya ga Sayyidina Usman. Shine Sayyidina Usman yake gaya ma waɗanda ke tare da shi, ya ce kaga 'yan tawaye suna mun barazanan kisa, sai muka ce Allah zai isar maka su. Sai ya ce falima yaktuluni, ko kun san me zai sa su kashe ni, wani laifi na yi ne, me na yi wanda har zai sa a kashe ni? Sami'tu Rasulallahi ya ƙulu, ni fa na ji manzon Allah yana cewa la yahillu damu imri'in muslimin, jinin musulmi baya halatta a zubar da shi illa bi ihda salasin, sai ta dalilin ɗayan uku. Rajulun kafara ba'da islamihi, mutumin da ya kafurta a bayan da ya musulunta. Auzana ba'da ihsanihi, ko mutumin da ya yi zina a bayan ya yi aure. Au qatala nafsan bi ghairi nafsin, ko mutumin da ya kashe wani rai ba tare da wannan ya yi kisan wani rai ba. Waɗannan su ne. Kaga sai na Usman shi ma ya tabbatar da abin da ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud da hadisin Aisha, shi ma ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗannan dalilai guda uku su suke halatta a zubar da jinin musulmi. Shine sai ya ce musu fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma zanaitu fi jahiliyatin, kafin in musulunta ma ban taɓa zina ba, wala islamin koko bayan na musulunta. Sai na Usman ya ce ban taɓa zina ba tun a jahiliya bare kuma bayan zuwan manzon Allah. To kaga kenan in ma za a kashe mutum saboda ya yi zina ne, sai na Usman baya cikin wannan sahun, saboda yana cikin waɗanda Allah ya ba su kariya tun a jahiliya, ba su ƙaunar zina, sun kyamaci zina kafin ma Allah ya ba da manzanci ga Annabi Muhammad.
Ya ce na ɗaya kenan. Na biyu, wala tamannaitu anna li bidini badalan munzu hadani Allah. Tun da Allah ya shiryar da ni, yana gaya musu, tun da Allah ya shiryar da ni, wato tun ranar da Sayyidina Usman ya musulunta, ya ce zuwa yau ban taɓa sha'awar wani addini ba in ban da Islam, ban taɓa sha'awarsa ba. To kaga wanda bai ma taɓa sha'awa ba, bare a ce ya yi ridda, bai ma taɓa sha'awar wani addini ba in ban da Islam. Ya ce tun da Allah Maɗaukaki ya nufe shi da shiriya, tamannaitu shine a ce na yi fata ko in yi sha'awa ko in yi buri, a ce ina ma ni ba musulmi ba ne. Ya ce wannan tunanin bai ma taɓa shiga raina ba. Ai shi yasa Allah ya zaɓe shi. Babu shakka babban mutum ne, Allah ka samu iya koyi da su. Ya ce na uku, wala qataltu nafsan, ban taɓa kisan mutum ba tun da Allah ya halice ni, in kashe mutum babu haƙƙi. Sai ce to waɗannan su ne dalilai guda uku, in ji manzon Allah, waɗanda suke halatta a zubar da jinin musulmi. Falima yaqtulunani, meye hujjar da za ta sa su kashe ni? Yana tambayan waɗanda suke ba shi kariya. Wannan hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana zikiru ma yahillu bihi damul muslim, yana Sunan Ibn Majah, Kitabul Hudud, babu la yahillu damu imri'in muslimin illa fi salasin. Hadisin ya inganta, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 368. Amma da shike Allah Maɗaukaki ya kaddara Sayyidina Usman dalilin da zai rabu da duniya kenan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya masa tuntuni, ya sani. Saboda haka yasa ya kori duk masu ba da kariya gare shi, ya kore su, hatta matan manzon Allah sai da suka aiko masa Sayyidina Usman, za fa mu ɗauki makami mu zo mu ma, matan Annabi Muhammad. Sai na Usman ya ce akwai zaman ku. Allah ya kara masa yarda. In ka dubi Tarihul Islam na al-Imam Zahabi a mujallar na 3, shafi na 487, aka kashe Sayyidina Usman a ranar Juma'a da safe. Kaga wannan ma ya nuna maka yayi kyakkyawar ƙarshe. Ranar 12 ga watan Zulhijja. Idan aka ce 12 ga watan Zulhijja, kaga yana cikin ayyamut tashrik. Saboda haka yasa su 'yan tawayen sun yi saitin lokacin da mayaka sun bar gari, sannan alhazai sun bar gari. To kaga kenan Madina ya zama babu mutane da yawa. Shekara ta 35 daga hijiran Annabi Muhammad, a bayan an masa ƙawanya na kwana 40, an kashe shi yana da shekara 82. Allah ya ƙara masa yarda. Alhamdulillah. Kafin mu ci gaba, in ka dubi hadisin Aisha, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ya zo da bayanin da babu shi a hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Aisha a hadisinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa rajulun ya min al-islam, mutumin da ya fita daga Islam, fa yuharibu Allah wa rasulahu, ya koma yana fada da Allah da manzon Allah, fa yuqtal, za a kashe shi, aw yuslab, ko a rataye shi, aw yunfa min al-ardi, ko a kore shi daga ƙasa. Wannan ya an samu ƙari akan hadisin Abdullahi bin Mas'ud, shi yake nuna hukuncin 'yan fashi da makami. Duk wanda zai fashi da makami, duk mutumin da zai tsare hanya, to wannan hukuncinsa ya mafi na wanda zai kashe musulmi kawai. Akwai bambanci. Don haka yasa hadisin ta zaka ga ya zo bayan hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud shi yake nuna hukuncin kisa akan mutane guda uku, amma hadisin Aisha sai ya zo da ƙari, ya zo da ƙari. Saboda haka yasa a hadisin zaka ga tana cewa fayuharibullaha wa rasulahu, yana yaƙi da Allah da manzon Allah. Da wannan sai ya zama fassaran ayar Alƙur'ani ce, fassaran aya ta 33 ta Suratul Ma'ida, wanda Allah madaukake ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, tuqatta' aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, yunfaw min al-ardi. In ka dubi hadisin Aisha da wannan ayan, zaka ga abu ɗaya ne.
Zalika lahum khizyun fid dunya. Abin da yasa aka ware 'yan fashi da wannan hukunci, shi dan fashi ana iya kashe shi, ana iya rataye shi, ana iya yanke damansa da hagunsa ko hannu da kafa. Allah ya ce abin da yasa ya bambanta hukuncin kisan dan fashi da sauran masu yin kisa, saboda me? Allah ya kunyata su daga duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da wata azaba mai girma. Babu waɗanda Allah ya kira su masu faɗa da Allah da manzo sai 'yan fashi a cikin Alƙur'ani, baya ga mutumin da yake cin dukiyar riba. Me yasa aka kira ɗan fashi yana faɗa da Allah, yana faɗa da Annabi Muhammad? Don mutumin da zai riƙe makami, da wannan makamin zai riƙa ƙwace dukiyar musulmai. Allah sai ya ce ba musulmai ba, yana faɗa da Allah da Annabi Muhammad ne. Saboda haka haɗari ne mai girman gaske. Akwai hadisin Abu Huraira ai, wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisul qudusi, inna Allah qala, Allah ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yayi adawa da waliyina, Allah ya ce to ina sanar masa mu ƙulla yaƙi ni da shi. In za ka yi faɗa da waliyin Allah, to kamar kana faɗa da Allah ne. Allah ya karɓi faɗan. Saboda haka yasa musulmi yana da gata a wajen Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu tawadu, hadisi na 6132. Ibn Hajar yana magana game da wannan hadisin. Allah ya ce wanda duk ya yi ƙiyayya da waliyina, wanda duk zai ɗauki makami ya kai hari ga musulmi, to Allah ya ce mun ƙulla yaƙi ni da shi. Don haka ɗan fashi bai gamawa lafiya. Duk mutumin da zai ɗau makami yana barazana ga rayuwar musulmai, wallahi bai gamawa lafiya. Me dalili? Saboda Allah ya sanar masa ya ƙulla yaƙi da shi. Waye waliyin Allah? Za ka ɗauka sai wani babban malami. A'a, almuradu bi waliyillah al'alimu billah. Duk wanda ya san Allah, ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad, waliyin Allah ne. Saboda haka duk musulmin da za ka tozarta rayuwarsa, babu shakka kana tozarta rayuwar waliyan Allah. Almuwazibu ala ta'atihi, almukhlisu fi ibadatihi. Musulmi wanda ya san Allah, ya yarda da Annabi Muhammad, yana bautar Allah, to idan ya zama wannan mutumin ne zaka farma a rayuwarka, to babu shakka mutum yana faɗa ne da Allah, yana faɗa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hukuncin zai taho a nan gaba. Amma yana nuna maka akwai bambanci ta wajen tsananin hukunci na ɗan fashi da kuma mutumin da zai kashe wani musulmi ne kawai. Abu na uku shine nazari ga abubuwa uku ɗin nan da suka zo a cikin hadisan nan. Mun riga mun ji bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah da kansa ya bayyana mana hukuncin zubar da jinin musulmi haramun ne, wanda shi ake nufi da ihdaru damil muslim. Ihdaru damil muslim shine ka zubar da jinin musulmi ba tare da an samu diya ko kafara ba. Babu diya, babu kafara. La da fiha wala diyata wala kafara. Me ke sa a zubar da jinin musulmi ba a biya diya ba, babu kafara, sannan babu kisasi? Abubuwa guda uku ɗin nan da Annabi ya ƙirga. Ana zubar da jinin musulmi saboda ya yi zina, kuma babu diya, babu kafara. Ana kashe musulmi saboda me? Ya kashe wani musulmi. Idan musulmi ya kashe wani musulmi, ana kashe shi, kuma babu diya, babu kafara. Shi ake nufi da ihdaru damihi. Ihdaru dami, kalma ta al-ihdar, al-hadaru, shine ma yabtulu min damin wa gairihi, abin da zai sa a zubar da jini kuma ba a biya diya ba, sannan babu kafara. Wannan shi ake nufi da alhadaru, wanda yana taho, zai taho a cikin wannan babin insha Allah. Mu dubi abubuwa guda uku. Ga hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad. Mun karanta hadisai, riwayar Abdullahi bin Mas'ud, riwayar Aisha, riwayar Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan hadisai sun tabbatar da hukuncin zubar da jinin musulmi daga bakin Annabi haramun ne. To idan ma ka dawo ga fahimtar malaman sunna, Dan tana yiwa ka ce ko an samu saɓani a tsakanin malaman sunna. Na farko, alƙatilu amdan, idan mutum ya kashe wani da gangan, kaga annabi ya ce hukuncin kisa ne a kan shi. To bi ijma'il ulama, duk malaman sunna sun yarda da wannan. Me dalili? Saboda waɗancan hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad. Malaman sunna ba su saba maganar manzon Allah. To sannan in ka hada da aya ta 45 na Suratul Ma'ida, Allah madaukake ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Kaga sai ya dace da hadisan manzon Allah. Allah ya rubuta a cikin Attaura wanda ya kashe wani a kashe shi. Wannan yana cikin Attaura. Kaga kenan hukuncin ba wai daga kan Annabi Muhammad aka fara ba, wannan hukunci yana cikin Attaura. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar 8 shafi na 235 ya ce yuktalu zakaru bil unsa wal unsa bil zakari. Ana kashe mutum idan mutum ya kashe mace, namiji ya kashe mace za a kashe shi, mace ta kashe namiji za a kashe ta. Kar ka ɗauka wai akwai bambanci a tsakanin mata da maza, babu bambanci. Shine Ibnu Qudama ya ce hadha qawlu ammati ahli ilmi, wannan ita ce fahimtar mafi yawan malaman sunna, al-imam an-Nakhai, al-imam sha'bi, al-imam az-Zuhri, Umar bin Abdul Aziz, al-imam Malik, al-imam Shafi'i, Ishaq bin Rahawai, al-imam Abu Hanifa wa gairuhum. Idan mace ta kashe miji hukuncin kisa ne, idan namiji ya kashe mace hukuncin kisa ne. Ba wai sai namiji ya kashe namiji sannan za a kashe shi ba. In ya kashe mace, ai ita mace akwai bambanci a tsakaninta da namiji, saboda diyar rabin namiji babu wannan. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala hujjar saboda ya ce annafsu bin nafsi, annafsu bin nafsi. Kaga kalma ta annafsu ta ɗauki namiji, ta ɗauki mace. Tunda Allah ya ce annafsu bin nafsi, inda akwai bambanci a tsakanin kisan maza da kisan mata, babu shakka da Allah maɗaukaki ya faɗa. Kuma ga Suratul Baqara aya ta 178, Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil unsa. Kaga ya nuna ya game dukkan maza da mata, in namiji ya kashe mace hukuncin kisa ne, kamar yadda in mace ta kashe namiji babu bambanci. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. To sannan na biyu, Allah Maɗaukaki ya ce ridda tana sa a kashe musulmi. Wannan fa annabi ne da kansa ya bayyana, saboda ka ba ra'ayin wani malami. Muna magana ga in ka dawo ga fahimtar malaman. Ibn Qudama, wannan yana mujallar na 9 shafi na 16 a littafinsa Al-Mughni, ya ce ajma'a ahlul ilmi, duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu ala wujubi qatlil murtaddi, dole ne a kashe mutumin da ya ridda. Wannan ita ce fatawar Sayyiduna Abubakar As-Siddiq. Saboda haka yasa a lokacin da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Larabawa suka dinga ridda ƙauyawa, Sayyiduna Abubakar babu aikin da ya sa a gaba illa yaƙansu. Me dalili? Saboda idan mutum ya yi ridda babu shakka jininsa ya halatta. Wannan fahimta Sayyidina Abubakar kenan, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Mu'az ibn Jabal, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Abbas, Khalid bin al-Walid wa gairuhum. Duk sahabban manzon Allah lam yunkir zalika ahadun minhum, babu wani sahabi da yayi inkari. Don haka fakana ijma'an, in mutum yayi ridda hukuncin kisa ne akan shi. Man irtadda anil Islami min ar-rijali wan nisa'i wa kana baligan aqilan, in dai mutum ya balaga, dan yaro ƙarami ba a hukunci a kansa. Idan mutum ya balaga yana da hankali, namiji ko mace, ya yi ridda, to abu na farko shine du'iya ilaihi salasata ayyam, za a bashi kwana 3 ana kiransa ya dawo ga Allah. Wa duyyika alaihi, kuma za a takura mar, za a takura masa duk wata hanya na walwala. Fa in raja'a, in ya tuba kafin kwana 3, fa lillahi alhamdu. Kaga wannan sauƙi ne da Allah ya samar. Kafin a yi hukuncin an ba shi kwana 3 ko ya tuba.
Wa illa, in ku bai tuba ba, kutila, sai a kashe shi. Wannan hukuncin babu wani saɓani a tsakanin malaman sunna akan shi. In ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, a juz'i na 11, shafin 317, al-Imam Nawawi ya ce fa huwa amun fi kulli murtaddin anil Islami. Duk wanda ya yi ridda ya bar musulunci, wannan shine hukuncinsa. Bi ayyi riddatin kanat, fa yajibu qatluhu. Kisansa ba wai ya kamata ba ne, dole ne a kashe shi. Duk malaman suna abin da suke faɗa kenan, yajibu qatluhu in lam yarja ila islam, in dai bai dawo ga addinin musulunci ba. Me dalili? Saboda in ka dubi waɗannan hadisai da muka karanta, al-mufariqu lidinihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tariku lidinihi, hadisin Abdullah bin Abbas bin Mas'ud, at-tariku lidinihi, mutumin da ya bar addininsa, al-mufariqu lil jama'a, wanda ya bar jama'ar musulmai. An taho ga Sayyiduna Ali, wanda nan ne aka samu sabanin fahimta. An taho ga Sayyiduna Ali, sai Sayyiduna Ali ma ya tabbatar hukuncin kisa ne akan mai ridda. Dalili kuwa, don akwai hadisin yana Sahihul Bukhari, akwai babu hukumin murtaddi wal murtadda, hukuncin mutumin da ya yi ridda ko macen da ta yi ridda. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisi na 6524. A zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, utiya bi zanadiqa fa ahraqahum. Aka samu waɗanda suke ce ma Sayyidina Ali shine Allah. An samu waɗanda suke da ƙarfin hali, waɗanda suka fito suke ce masa Sayyidina Ali shine Allah. Kuma Sayyidina Ali ya ba su wannan kwana 3 ɗin don su yi ridda, ba su yi ridda ba. Sayyidina Ali sai ya ƙona su, ba kashe su yi ba, ƙona su yi, babbaka su yi, ya tona rami aka sa wuta aka dinga tura su. To wannan labari sai iso ga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce, law kuntu ana, da ni ne aka yi ma hakan, da ina matsayin Sayyiduna Ali, lam uhriquhum, ba zan ƙona su ba. Abin da yasa ko ba zan ƙona su ba, linahyi rasulillah, saboda manzon Allah ya hana a yi azaba da wuta. Annabi ya ce la tu'azzibu bi azabillah, kada ku azabtar da azaba irin ta Allah. Tunda annabi ya faɗi wannan, bai kamata a ce an ƙona mai laifi ba. Inda ni ne, wala qataltuhum, da kashe su zan yi. Me dalilin da yasa kashe su kawai zan yi? Nan ma sai ya ba da hujja shi ma. Annabi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addininsa ku kashe shi. Kaga annabi bai ce ku ƙona shi ba. Hadisin yana Sahih Bukhari. To kaga inda aka samu sabanin fahimta kenan. Shi Sayyiduna Ali yana ganin ana iya ƙona mai ridda maimakon ma kisan shi. Dalilin da ya sa ko shi ya ƙona su, saboda tarihi ya riƙe, tunda sun yi abin da wani bai taɓa yi ba, to sai na Ali zai musu kisan da ba a taɓa irinsa ba. Kaga kenan na baya ba zai sha'awar abin da suka aikata ba. Kuma wannan ya yi tasiri, domin daga kansu ba a samu waɗanda suka fito ƙarara suke bayyana cewa Sayyiduna Ali shine Allah ba, tun da ya musu wannan hukunci. Don haka yana da nashi hikima, amma dai hukuncin da an ya tabbata daga manzon Allah shine ba a yin azaba da wuta. Ita wuta tana cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake banta da yin azaba da su kawai. Wannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka malamai sun tabbatar da wannan. Idan aka ce mutum ya yi ridda, wannan ka'ida ne, duk mutumin da ya yi ridda to babu shakka hukuncin kisa ne a kan shi. To a cikin wannan hadisin in ka lura, an sake samun hujja daga Abdullahi bin Abbas, yana cewa man baddala dinahu faqtuluhu. Annabi ya tabbatar da wannan, wanda ya canza addininsa ku kashe shi. Kaga bayan hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Aisha, hadisin Sayyidina Usman, gashi kuma an samu hadisin Abdullahi bin Abbas, kuma wannan hadisin shi ma ya inganta don yana Sahihul Bukhari, babu hukumin murtaddi. Don haka in mutum ya yi ridda to ka'ida ne a kashe shi. In ka dubi hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya canza addininsa a kashe shi.
To wani irin addini? To kar ka ɗauka idan aka samu Bayahude ya zama Kirista, to sai a kashe Bayahude, wato sai dai kowa ya zauna akan addininsa. Wannan ba haka ake nufi ba. Ya zo ta sharhin Ibn Hajar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya canza addininsa ku kashe shi. Me ake nufi? A wajen Allah babu wani abin da ake ce ma addini sai dai al-Islam. Inna dina inda Allahil Islam. Saboda haka ko da manzon Allah bai ce wanda ya canza addini ya bar Islam ya koma wani addini ba, ko da annabi bai faɗa ba, su sahabbai sun gane, saboda Alkur'ani ya tabbatar mana babu wani abin da aka sani addini sai dai al-Islam. Bare ma akwai kuma riwaya da aka samu ta Abdullahi bin Abbas, wanda Abdullahi bin Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man khalafa dinahu dinal Islami fadribu unuqahu. Man khalafa dinahu dinal Islami fadribu unuqahu, wanda duk addininsa ya zama ya bambanta, wato ya raba addininsa da musulunci. Idan mutum ya raba addininsa da Islam, to hukuncin kisa ne a kan shi. To sannan akwai hadisin Mu'azu ibn Jabal, an samu ƙarin sahabi, shi ma kuma hadisinsa isnadin yana da kyau. Za ka gani a Fathul Bari mujalla na 12 shafin 284, da kuma Subulus Salam na Imam San'ani a juzu'i na 3 shafin 411. Lamma arsalahu ila Yaman, a lokacin da Annabi ya aiki Mu'azu ya tafi Yaman, a lokacin da Annabi ya tura Mu'azu bin Jabalin zuwa Yaman, Allah ya kara masa yarda. Qala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu, ayyuma rajulin irtadda anil Islami, duk sa'ilin da wani mutum ya yi ridda ya bar musulunci, fad'uhu, sai ka kira shi, fa in ada, in ya dawo, falillahi alhamdu, wa illa, in ko bai dawo ba, fadrib unuqahu, ka fille wuyansa. Wa ayyuma imra'atin irtaddat anil Islami, kuma duk sa'ilin da wata mace ta yi ridda ta bar musulunci, fad'uha, sai ka kira ta, fa in adat, idan ta dawo ga musulunci, falillahi alhamdu, sai a ƙyale ta, wa illa, in ko bata dawo ba, fadrib unuqaha, sai ka fille wuyanta. So kaga kenan ridda babu shakka ya tabbata cewa tana daga cikin abin da ke halatta a zubar da jinin musulmi. Idan mutum ya yi ridda, wannan riddan yana halatta a zubar da jininsa. Kuma duk malaman sunna sun yarda, ga hadisai mun karanta daga manzon Allah, ga ayoyi na Alkur'ani, wanda babu shakka wannan ya tabbata hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ake ce ma ridda, wannan dole sai ka samu kuma littafin fiqihu, malamai suka ƙara buɗe wannan kalma, me ake ce ma ridda. A littafin fiqihu zaka gani kusan duk malaman sunna sun tabbatar, man asharaka billah, idan aka waye gari mutum ya koma shirka ga Allah, saboda haka yasa boka hukuncinsa kisa ne. Saboda me? Saboda shirka yake ga Allah, wanda ya tabbata a zamanin sahabban Annabi Muhammad tun daga zamanin Sayyidina Usman, idan mutum ya zama mai sihiri ne, hukuncin kisa ne a kan shi. Matar manzon Allah ta yi wannan hukunci. Don haka shirka gaba ɗayanta ridda ne. Don mutumin da zai yi shirka da gangan a bayyane, to yana halatta zubar da jininsa. Au jahada rububiyatahu, da mutumin da zai musanta cewa Allah shi yake gudanar da al'amuran duniya, wanda ya yi gardama game da rububiyar Allah. Au wahdaniyatahu, da mutumin da ya ce Allah ba ɗaya ba ne, ya yi inkari akan cewa Allah ɗaya ne. Au sifatan min sifatihi, da wanda ya musanta wata siffa guda daga cikin siffofin Allah. Aw ittakhadha lillahi sahiba, da wanda yake korafin Allah yana da mata, aw waladan, ko Allah yana da ɗa. Aw jahada nabiyyan, da mutumin da zai ce na yarda da annabawa gaba ɗaya banda annabi ɗaya. Idan mutum ya ware annabi guda, ya bar addinin musulunci. Saboda haka yasa Alqur'ani yake cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta wani daga cikin manzannin Allah. Au kitaban min kutubillah, ko mutum ya ce bai yarda da wani littafi da Allah ya saukar ba. Au shay'an minhu, Ko ya ce na yarda da Alƙur'ani banda sura ɗaya ko banda aya ɗaya, au sabballaha, da wanda ya zagi Allah, au rasulahu, da wanda ya zagi Annabi Muhammad. Duk waɗannan kafara, duk wanda ya aikata ɗayan cikinsu ya kafurta, saboda haka jininsa yana halatta. Amma ka'idar ita ce sai hukuma ta shigo ciki. Shi yasa manzon Allah yake magana ga Mu'azu ibn Jabal, saboda Mu'azu shugaba ne. Kaga annabi ya ce ka kira shi, dan ba mamaki mutum yayi abin a halin rashin sani, yana tana yiwa jahili ne, amma idan an kira shi aka nuna masa ya ce yayi kuskure ya tuba, sai Allah ya ce to fa in ada, in ya dawo sai a ƙyale shi. Amma idan bai dawo ba fa, to babu shakka wannan hukunci na kisa yana kan shi. Haka mutumin da zai yi inkarin wajibcin sallah, bai yadda cewa sallah farilla ba ce, awi zakati, da wanda zai ce bai yadda zakka farilla ba ce, wasiyami, da wanda zai musanta azumi da aikin hajji, wa tahliliz zina, da wanda zai halatta zina ya ce zina babu laifi, wal khamra, wanda zai halatta shan giya, wal maisiri, da wanda zai halatta caca, wa nikahi zawatil maharim, da wanda zai halatta auren maharama, babu laifi don mutum ya aure yarsa ko uwarsa, Allah ya kare mu. Wanda duk ya faɗi wannan jininsa ya halatta. Thumma alqa'ilu biha qad yakunu bihaythu lam yablughu al-khitab, shine abin da Ibn Taymiya yake faɗa a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 12 shafin 180, ya ce tana yiwuwa ka ji labari mutum ya faɗi wata kalma ta ridda baka sani ba, ai shi bai ma sani ba, jahili ne. Don haka a nan ba za a kafurta shi ba. Shi yasa a ƙa'ida ta shari'a aka ba wa mutumin da ya ridda kwana 3 sai an nuna mar kuskurensa. Saboda haka la yukaffar bihi jahiduhu kaman huwa hadisu ahadin bil Islami, wanda ya aikata wani abu na ridda da aka tambaye sai ce ai satinsa guda da musulunta, shi bai san ma wannan abin laifi ne ba, kaga sai a ƙyale shi. Don haka ana duba dalilin da ya sa mutum ya aikata abu, a binciki gaskiyar al'amari kafin a hukunta kisa a kan shi. Wannan za ka gani a littafin Ma'arijul Qabul a mujallar na shafin 503, wanda shi ake nufi da Bawabitul Bid'atil Mukaffira, Bawabitul Bid'atil Mukaffira, alamomi na gane laifin da ke sa mutum ya kafurta. Don ita kanta bid'a ba iri guda ba ce, akwai bid'a da ba ta kafirta mutum, akwai bid'a da take kafirta mutum. Hatta laifuka hukuncin su ba guda ba ne, saboda haka yasa malamai suka yi ka'ida a kai. Mu dubi abu na uku, ita ce zina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kanta, zinal muhsan, zinar mutumin da ya taba aure. To wannan galibin malaman suna sun tabbatar da haka. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 11 shafi na 317. Ya ce in ka dubi hadisin Abdullahi bin Mas'ud, fi hadha hadisi isbatu qatl zani al-muhsan, idan mutum aka samu yayi zina kuma ya taba aure, to annabi ya hukunta jininsa ya halatta a zubar. To abinda ake nufi da zubar da jininsa, rajmuhu bil hijarati hatta yamut. Kaga akwai hanyar da ake kisansa, akwai siffar kisan mazinaci. Yanda ake kisan mazinaci ta jifa ne. Wa hadha bi ijma'il muslimin, da wanda aka jefe da wanda aka rataye ko aka duk sun mutu, kaga duk dai an kashe su. Shi yasa annabi ke cewa abin da ke halatta a zubar da jinin musulmi guda uku ne, amma hanyar hukunta kisan ba iri ɗaya ba ce. Kaga an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud as-Sabiq, manzon Allah ya ce as-sayyibu zani. Don haka idan ya tabbata mutum ya yi zina kuma ya taba aure, to babu shakka hukuncin kisa ne a kan shi. Ya tabbata a zamanin manzon Allah ƙaulan wa amalan, manzon Allah ya faɗa da baki kuma ya yi a aikace. Ta ina annabi ya yi a aikace? Za ka samu hadisin Ma'izu da hadisin Algamidiyya. Sannan akwai wasu Yahudawa guda biyu da suka yi zina, annabi ya musu hukunci. Kaga kenan ya tabbata annabi ya yi hukunci na jifa ga mazinaci a zamaninsa, wanda babu shakka a kai. Za ka gani a Fatawar Lajina, mujallar na 3 shafi na 256. Sannan ta wajen alƙaulufa, ta wajen maganar manzon Allah, ga hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Ga hadisin Aisha, ga hadisin Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara musu yarda. Sannan akwai hadisin Ubadatu bin Samiti, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hukunci wanda ke kawar da abin da ya zo a cikin ayar Alkur'ani, domin a Suratun Nisa'i aya ta 15, wannan aya tana nuna mana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hukunci na farko. Idan mutum ya yi zina, da farko ba jifansa ake ba. Abinda aya take cewa, wallati ya atina alfahishata min nisa'ikum, matan da suka yi zina, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Allah ya ce ku nemo shaidu huɗu a kafa a kansu. Fa in shahidu, idan mutane huɗu suka ba da shaidar wannan matar ta yi zina, sai Allah ya ce fa amsikuhunna fil buyuti, sai ku tsara matan a gidaje, hatta ya tawaffahunna al-mautu, ba za su fita daga gida ba har Allah ya karɓi rayukansu. Za su zauna a gida, babu fita, ba mu'amala da mutane. Kaga hukuncin farko kenan. Wannan ayat tana nan har yanzu ana karanta ta. Allah ya goge hukuncin amma bai goge ayar ba, domin Allah ya ce hatta ya tawaffahunna mautu, sai Allah ya ce au yaj'alallahu lahunna sabila, ko Allah ya sanya musu wata hanya. To Allah ma ya faɗa, kaga Allah yana nuna nan gaba za a canza hukunci. Ana nan shine aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ubadatu bin Samit, ya ce ranan sai manzon Allah ya ce khudhu anni, a lokacin da Allah ya saukar da suratul Nur, a lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, sai manzon Allah ya ce khudhu anni, ku karɓi wannan hukunci daga wajena, khudhu anni, ku karɓi wannan hukunci daga wajena, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, yanzu dai Allah ya samar da wata hanya ga matan da suka yi zina. Da an ce a tsare su a gidaje, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albikru bil bikri, idan aka samu budurwa ta yi zina, jildu mi'atin wa nafyu sana, bulala ne sau 100, sannan za a tsare mutum na shekara guda, shine nafyu sana, a kore shi ya bar gari. Wasayyibu bisayyibi, amma idan mutum ya taba aure fa aka samu ya yi zina, sai manzon Allah ya ce jildu mi'atin warrajmu, bulala 100 kuma a jefe shi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Hudud, babu haddiz zani, shine hadisi na 695, 690. Kaga hadisin Ubadatu bin Samit ya ƙara tabbatar da hukuncin maza. To yana daga cikin dalilai da suke nuna haramcin zubar da jinin musulmi. Hadisi na gaba mu karanta. An Abdullahi bin Mas'udin, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah, Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce awwalu ma yuqda bainan nasi, abu na farko da za a yi hukuncinsa a tsakanin mutane yawmal qiyamati, a ranar qiyama, fid dima'i, game da zubar da jini ne. Kaga wannan shi yake nuna maka zubar da jini babban al'amari ne. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabud diyati, babu qaulillahi ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam, shine hadisi na 6533. Amma riwaya ta al-Imam al-Bukhari babu yawmal qiyama, awwalu ma yuqda bainan nasi fid dima'i, haka hadisin ya zo. Wannan ƙari na yawmal qiyama yana Sahihu Muslim, babul mujazati bid dima'i fil akhirah wa annaha awwalu ma yuqda fihi bainan nasi yawmal qiyama, shine hadisi na 678. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babul hukmi fi dima'i. A riwayar al-Imam Tirmizi annabi ya ce inna awwala ma yuhkamu bainal ibadi fi dima'i, abu na farko da za a yi hukunci a tsakanin bayi a ranar tashin kiyama ya shafi jini, zubar da jini. Hadisin yana Sunan Nasa'i, yana babu ta'zimi dima'i, babi akan lallai jini, zubar da jini yana da girma, al'amarinsa babba ne.
Riwayar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu as-salatu. Wannan riwaya ta al-Imam an-Nasa'i kenan. Annabi ya ce abu na farko da za a yi ma bawa hisabi a kansa a ranar kiyama sallah ce. To sai Annabi ya ce wa awwalu ma yuqda bainan nasi fi dima'i. Abu na farko da za a yi hukunci a tsakanin mutane ya shafi jini. To shine al-Imam Nawawi yake cewa waɗannan riwayoyin dukkansu sun tabbata daga manzon Allah. Babu shakka Annabi ya faɗa. In ka dubi Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 11, shafi na 167, fihi taglidu amri dima'i. Wannan hadisin shi yake daɗa nuna mana al'amarin zubar da jinin musulmi yana da girma. Annabi ya tsananta al'amarin ta hadisai daban-daban. Allah ka samu iya ganewa. Wa annaha awwalu ma yuqda fihi bainan nas yawm al-qiyama. Me na farko da za a yi hukunci a tsakanin mutum da mutum? Manzon Allah ya ce akan jini ne. Me yasa? Wa hadha li idami amriha, saboda al'amarin zubar da jini babba ne. Wa kasiri khatariha, wannan shi yake nuna zubar da jinin mutum ya hadarinsa yana da yawa. Wa laysa hadha alhadis, ya ce to wannan hadisin laysa mukhalifan lil hadith al mashhur fi sunan, bai saba ma wancan hadisi da Annabi yake cewa awwalu ma yuhasabu bihi al abdu salatuhu, abu na farko da za a yi ma bawa hisabi akai ita ce sallah. Wannan hadisin baya karo da wancan hadisin. Me yasa? Li'anna hadha al hadis as-sani fi ma bayna al-abdi wa bayna Allah. Ai hakkoki na nan daban-daban. Da farko akwai hakki a tsakaninka da Allah. Hakkokin da suke tsakaninka da Allah suna da yawa. Wanne ne hakkin da Allah zai fara hisabi a kai tsakaninka da shi? Sallah ne. To idan aka zo tsakaninka da ɗan adam akwai hakkoki da yawa, akwai hakkoki, akwai bashi, akwai kaza da sauransu. Amma daga cikin hakkoki da suke tsakanin mutum da mutum, hakkin da za a fara magana a kansa akan zubar da jini. Kafin a yi magana akan komi, zaman da muka yi da juna, abin da za a fara tambayanka shine zubar da jini. Haka nan Ibn Hajar shi ma ya tabbatar a littafin Fathul Bari a mujallar na 11, shafi na 397, wa fil hadithi izamu amri dami. Ibn Hajar ya ce wannan hadisin yana nuna mana girman al'amarin jinin musulmi. Fa innal bida'ata inna ma takunu bil ahammi. Ai ko a duniya ne, in aka fara da abu kasan shi yafi muhimmanci. Duk abin da aka ce a fara da shi to yafi muhimmanci. Wa qad warada at-taghliz fi amri al-qatl ayatun kasira. Ibn Hajar ya ce bare in ka dubi Alqur'ani, ayoyi waɗanda suka zo game da al'amarin kisan musulmi suna da yawa. Wa atharun shahira, sannan hadisai da aka samu shahararru, wanda kuma wannan hadisin baya nuna maka cewar ba za a yi hisabi tsakanin sauran halittu ba, illa dai Annabi ya faɗa a tsakanin mutane shine abin da za a fara hisabi akan jini ne. Wa laysa fihi nafyul qada'i bainal baha'imi ba'da al qada'i bainan nasi. Bayan an gama hukunci a tsakanin mutane fa za a yi hukunci a tsakanin dabbobi. Wannan ya tabbata a cikin Alkur'ani kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu karanta hadisi na gaba. Wa an Samurata radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisin nan daga Samura, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ƙala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce, man qatala abdahu qatalnahu, wanda ya kashe bawansa za mu kashe shi. Wa man jada'a abdahu jada'nahu, wanda ya daddatsa bawansa za mu daddatsa shi. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito, wal arba'a da ashabu sunan. Wa hasanahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce isnadin yana da kyau. Wa huwa min riwayat al-Hasan al-Basri an Samura. Wannan riwaya ce ta al-Hasan al-Basri daga Samura. Wa qad ikhtulifa fi sama'ihi minhu, an samu saɓani shin al-Hasan al-Basri ya taba haɗuwa da Samuratu bin Jundub ko bai taba haɗuwa da shi ba, saboda kai sa hadisin yana da rauni babu shakka. Ya ce wa fi riwayatin li Abi Dawud, a wata riwayar al-Imam Abu Dawud wan Nasa'i Da kuma al-Imam Nasa'i bi ziyadatin, an samu ƙari. Ƙarin da aka samu, annabi ya ce wa man khasa abdahu khasainahu, wanda ya dandake bawarsa mu za mu masa dandaka, a dandake al'aurar bawa saboda kar ma ya samu sha'awar jima'i. Manzon Allah ya ce idan mutum ya yi dandaka ma bawa, to za mu yi dandakarsa shi ma. Wa sahaha Hakim hadhihi ziyada, al-Imam al-Hakim ya inganta wannan ƙari da aka samu. Wannan hadisin gaba ɗayansa babu shakka bai inganta daga manzon Allah ba. Saboda haka zaka ga jumhurin malaman sunna ba sa aiki da wannan hadisi, domin za mu karanta a cikin babin la qisasa bainal abdi wal hurri, la qisasa bainal abdi wal hurri, sai dai abin da ya shafi kisa na gila. Kisar gila tana iya samar da hukunci mai tsanani ga wanda ya aikata shi, amma dai hadisin bai inganta ba. Yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4515, yana da'ifun Nasa'i, hadisi na 4768. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.